Mijina da ya bani shekara guda ba abinci ba komai, ne zaman jinya asibitin Farida. An kai ƙare-ƙaren jini kuma an ka taho da tiyata ba komi. An ka taho har na gama komi sai da gwada ɗiyar ta guda ta koma ya taho yamma gwada suna.
Ofishi kaga ta yi jinya asibitin Farida.
Na'am.
Radda aka kwantar da ita ranar na ɗaga waya na ce a gaya mishi ga ta nan ba ta lafiya, za a samu ta gora uku na jini, bai zo ba bai aiko ba. Mun ka koma aka sallame, mun kai sati 2 aka sallame, mun ka koma gida. Kwana 2 da sallama mu ta ƙara rikicewa, mun ka dawo. An ka sa mata jini gora guda. Ba su bai zo ba bai aiko. Bayan mun koma da kwana 2 sai ga ma'aiki ne ga yana zaune sun ta ya ta ya ce ya rigo ya ga yadda take. Ya isko ta lalle jikin nan sauƙi sai wurin Allah. Ya koma ya ji ya zuwa da ɗane sun ka zo da 20,000 sun ka bayar. Da sun ka bayar 20,000 su abba mu koma gani ba sai da an ka je asibitin Rawul an ka ce tiyata, mun kai jan bulu mun kwana guda za a shiga da ita tiyata. Ni tar da waya ni kira su ni ce to ga Hibbatu nan za a shiga da ita tiyata. Abun nan ya yi tsanani an ce sai tiyata. Sun ka ce to ya zo da shi da aboki ne. Ya ce bari ya zo ya ga jiki yadda yake, ko da ya zo an hitar da yara ne. Ya ce mana nawa an kai tiyata, ni ce mishi to tiyata cikin ubanta na nan. Sun ce har kuɗin magani har kuɗin komi 150. Amma mu sani ba akwai rangwame ba mu sani ba, sai dai in uban nata ya hito ya nemi arziki sannan mu sani. Sai ya ce to ba komi, ya koma gida. Da ya je gida ya kawo 40,000. Daga dubun nan 40 ba mu koma gani ne ba sai da ta kwan 35. Ba iccen wanka ba geron kunu babu abinci.
Eh to gaskiya al'amari abinda son ka faɗa haka yake, amma ni duk sadda mun kai magana da shi ni ce ya kula da lalurar mata ta da 'ya'ya nai, sai ce ma ai ya tafi yayi abinda ya ka gaya ma annan.
To yanzu ya kake ganin al'amarin, kuma ya za ku bi ma al'amarin domin shawo kan wannan matsala?
To al'amari wanda za a yi ne haƙƙin da son ka nema shi za a shirin bi, amma da cewar mijin nan tunda in na gaya mai bai saurara ba, ai kaga in ya zo wurin da za a saurara abin yana taho mana sassauƙi. Shi ya zama daidai.
Kai ba kana ganin kamar idan ka mai bayani shi ba zai fahimce ka bane?
Eh, bai fahimta.
Tunda dai bai ji, mahaifina kun ji abin da ya faɗi, mahaifina kun ji abin da ya faɗi. An kai takarda, mahaifina ya kiya shi, ya ba shi takarda tana hannu ne, ya neme shi da abin ga ya kiya, kun gan shi. To ni a tau shawara matakin da ya kamata a ɗaukar mashi da hukuma don a ɗaukar mashi iyakar gaskiya ke.
Wannan ofis yana maganin masu kunnen ƙashi da yawa ko kunnen ƙasusuwa da yawa, kuma yana maganin shedanu ko masu aji na shedana. Kana walki ne daidai da duwawun kowa.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights.
Gabatar da sunanki.
Hibbatu Hassan.
Daga ina?
Rahama bakin gudu.
Nan cikin garin Gusau.
Maya eh.
Zan magana. A gaki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A me ke tare da ke?
Ina tahe da magana mijina da ya bani shekara guda ba abinci ba komai, ne zaman jinya asibitin Farida. An kai ƙare-ƙaren jini kuma an ka taho da tiyata ba komi. An ka taho har na gama komi sai da gwada ɗiyar ta guda ta koma ya taho yamma gwada suna.
A ko da ya baki gidan yanzu akalla tsawon shekara na kici?
Shekara
Shekara kuna da aure?
Guda da wata.
Kwanan a watan kuno da aure kafin ya baki ya tafi shi?
Wata 4.
Watan ku tare shi sai ya baki. A ko da ya baki kina gidanku ne ko kina gidansu?
Ina gidan.
To su gidan nasu ba a ba wakilci na taimaka miki da abin da zaki ci ba ko zaki sha da sauran ɗawainiyanki?
Ba gari guda muke.
Da su?
Eh.
Wani gari kuke?
Can ƙauyen Kano, ni kuma yana nan kusa.
Oke, dama ba gidan shi yake ba zaune?
Eh.
Gidan iyayen kike?
Eh.
Kafin ki baro can, me ya silar da ya sa ki baro gidan iyayen shi kira gidan iyayen ki?
Nan dai nan Kano ma yadda muka haya na an ka ce an ba mu haya, ban san abin da ya sa wani yiwo gida.
Ok, can inda yake da mijin naki.
Ya ce in kai garin su ba kuma haka na an kai da uwaye na ba.
Na'am. Ya kuke da me ya cikakken sunanki?
Sunana Hassana.
Ya kuke da wannan yarinyar?
Yarinya ta ce.
Kike haife ta?
Eh.
A to gashi kun kawo koki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasar jihar Zamfara, wanda ita ta yi bayani akan cewa mijinta ya tafi akalla shekara 1 da wasu watanni ba ta ba wani kulawa, ɓarayin ci da sha har da sutura. In na ji cikin bayananta har da ta kwanta asibiti har operation an mata, wanda kuma bai kula ba kuma bai nan bai san yadda ma abu yake ba. A mi a gaskiya al'amarin?
Gaskiya al'amari muhalin ta dawo gida hannunmu.
Na'am.
Ta yi fushi cikin azumi. Ko da ta zo ba ta da lafiya. Ta zo tana ta shishsheka, sai ni bayan nena kuɗi ni ce a kai ta asibiti, an kai ta asibiti, an kai hoto, an ka auna ta, an ka rubuto magani ni siye ta ji sauƙi. Sai ya zo shi da amini ne, sai an ka tattara uwayenta an ka ce to in yi hankuri, dama da gida biyu yake, in bai gidan uwa yana gidan uba, tun da ya riga ya taho bai san da an yi lalura asibiti ba, a yi hankuri ta koma ɗakinta. Sai mun ka ja ta bakin haka nan ta koma ɗakinta. Sati 2 da koma ta ɗaki, sai an ka ba su nota inda suke su tashi.
Ko ta koma ɗakin nata shi mijin yana nan?
Ko da ta koma ɗakin nata yana nan, da shi da aboki ne sun ka zo.
Na'am.
Ta koma ɗakinta, ta koma ɗakinta sai ya zo sai ya ce dole uwa ta ce bai zama nan Kano ba sai can ƙauyen. Sai dai ta tashi su yi can ƙauyen. Mu kuma nan tun farko da an ka tashi ba shi aure an gaya mashi saboda bata iya gurin barayi ba. Ba ta zaunuwa ƙauyen nan, wanda ya tashi nan ya yi aure ƙauye inda aka gurin barayi dole wahala ta ɗauko mai ɗaki. Mun ka ce mashi to bakin ka noma dimun dimun ka noma, ya ce lalle ya yadda ka noma. An ka zo an ka yi aure, bayan ba ta lahiya an je asibiti ba ta da cikakken jini, sai an ka ce a sha maganin ƙarin jini saboda dibin yau da gobe, saboda kakka ɗora mutum lalurar da bai da shi. Sai an ka ce to shi kenan. Tana nan tana shan maganin ƙarin jini, sai gashi ya zo shi da aboki ne ya ce da mata ta zai uwayen ta na ce in yi hankuri ya wuce da mata ta, ni ce ai ba ja dama ai abin da ya kuskure ne an nuna mashi in ya gyara shi kenan. Da ya wuce da ita sati 2, ko da ya da ita kwana 2 da tafiya yayi ƙauyensu. Da ya ƙauyensu kuɗin da ya kuma mata sun ka ƙare, yadda ta ka gaya mun ban sani ba, ta ce ta isko malam ga yana. Ta ce Ya ƙare, cewa da wala auren.
Cewa da mahaifin shi. Na'am.
Ita ce abincin ta ya ƙare, ya ɗauko kuɗi ya bata, ya ce ta taite unhwani da su kamin mijinta ya dawo. To ko da ya dawo sai ya zo uzurin uzurin da mashin ta hau mashin su yi ƙauyen, sai ta ce ba ni da lafiya. Ya za ka cewa in je ƙauyen ko kuma ka san ba haka kun kai da uwayenmu ba. Sai ya ce a'a, shi uwa ta ce lalle lalle can zai koma. Sai ta ce to gaskiya ba ta yiwa, to ni ina da ya an ta Hindatu. Sai ta je wurin ta ta koka mata, sai ta kira babanta ga yanan zaune, sai ta ce mashi Hassan ya ce ta ce to ga Hibbata nan wuri na ba ta da lahiya, kuma mijinta ya ce sai ya wuce ita ƙauyen nan, kuma ka san ƙauyen nan ko su kansu gudu suka yi balle ita. Sai ya ce mata kakki yadda yarinyar nan ta je can a sanar da malam. An ta yadda ta ce jinya ta kai ta mara lahiya, sai ta kwantar da shi sai ta tayar da shi, ba ta yiwa ta ɗaga ta bashi. Sai ya ce mata to ta riƙe mai yarinyar nan, in ya ta tabbatar da ya wuce to ta azo ta mota ta yi gida.
A to yanzu a taƙaice me makasudin kokenku a wannan ofishi?
Yanzu Makasudin koken mu ga wannan ofishi, kaga ta yi jinya asibitin Farida.
Na'am.
Radda aka kwantar da ita ranar na ɗaga waya na ce a gaya mishi ga ta nan ba ta lafiya za a samu ta gora uku na jini, bai zo ba bai aiko ba. Mun ka koma aka sallame, mun kai sati 2 aka sallame, mun ka koma gida kwana 2 da sallama mu ta ƙara rikicewa, mun ka dawo an ka sa mata jini gura guda, ba su bai zo ba bai aiko. Bayan mun koma da kwana 2 sai ga mahaifi ne ga yanan zaune sun ta ya ta ya ce ya rigo ya ga yadda take, ya isko ta lalle jikin nan sauƙi sai wurin Allah. Ya koma ya ji ya zuwa da ɗane sun ka zo da 20,000 sun ka bayar da sun ka bayar 20,000 su abba mu koma gani ba, sai da an ka je asibitin Rawul an ka ce tiyata, mun kai jan bulu mun kwana guda za a shiga da ita tiyata. Ni tadda waya ni kira su ni ce to ga Hibbatu nan za a shiga da ita tiyata, abun nan ya yi tsanani an ce sai tiyata. Sun ka ce to ya zo da shi da aboki ne, ya ce bari ya zo ya ga jiki yadda yake. Ko da ya zo an hitar da yara ne, ya ce mana nawa an kai tiyata. Ni ce mishi to tiyata cikin ubanta na nan, sun ce har kuɗin magani har kuɗin komi 150.
Amma mu sani ba akwai rangwame, ba mu sani ba, sai dai in uban nata ya hito ya nemi arziki sannan mu sani. Sai ya ce to ba komai, ya koma gida. Da ya je gida ya kawo 40,000. Daga 40,000 nan ba mu koma gani ne ba sai ta kwan 35. Ba iccen wanka, ba geron kunu, babu abinci. Ko waya bai kira ba ya ce ya suke. Sai ni ɗaga ƙawata ni je ni isko malam ga yana, ni ce mai gashi gashi halin da ake ciki. Ya ce to yaron nan bai jin magana uba ne, in ya kira shi ya mai magana cewa ya kai komai ya gabatar da shi nan ko bai kawo mana komai ba. Malam ya cilasta mashi ya ce to ka samu abin da ka kai matar ka. Ya kai mana shanshiyar shinkafa tiya 18 ita ya kai, baya gare ta bai kai komi ba. Har ya ji yamma yarinya ga suna da gurin ta rasu, an ka kira shi sai gashi da kayan barka ya zo ya kawo yamma yarinya su. Yalle na sun ka ce mani darajar ya mace ɗakin ta hasana, ki yi haƙuri ki dace komi an nan ta koma ɗakin ta. Mun ka ce to sai an ka zauna sulhu, an ka ce abin da an gare shi ya kawo, tun da kayan ta duk an siya wurin jinya, ya kawo a siya mata kayan aiki da komi da komi ta koma ɗakin ta. Sai ya ce to tun da an kai maganar wata 4 ba mu koma gani ba har yanzu. Yarinyar ga ran Juma'a ana gobe jajibari ba ta da lafiya sosai, muka ɗauke ta muka kawo nan Farida, an ka ce mu yi rawo. Mun ka je rawo, mun ji an ka ba mu gado, an ba mu gado Juma'a, Asabar an ka sa mata oxygen, kaga ta yi nisa kenan. Sai ni kira ni ce to
Ita jaririyar ko dai? Na'am.
Sai ni kira ni ce to da Allah a faɗa musu Usaina ba ta da lafiya, ka tana an sa oxygen, a faɗa mu ubanta. To ranar ya dawo bai zo ba, bai aiko ba, satin mu guda asibiti. Shi yasa ni gudanar da ƙara saboda a neman mata haƙƙinta kuma ta san matsayarta da shi. Shin in sallama ta zai yi to ya sallame ta musamman matsayar zaman da ta kai, amma shekarar ta guda ba wani fitatta wurin. Daga baya ga bayanin da nan ma babu abin da ya
A to na ji kaman farko ke ce kun ci shekara ɗaya ba ci shi ba shan shi.
Eh.
Haka nan ne?
Wanga watan shekarar ta guda na sallah.
Eh, ba ci ba sha.
Eh, saboda duk abin da ya baya aika jina gudanar ma da su uban ya zo ya ba da
Yanzu me abin da kuke buƙata a wannan ofishi?
Ni yanzu abin da nika buƙata a ja mata haƙƙinta na zaman shekara guda ba kulawa ta. Sannan ga yarinya ta kwanta asibiti, shi a dole ya zo ya yi in abin da bai da mu taimaka mai, to bai zo ba, bai aiko ba, har an ka sallamo mu asibiti kuma yana garin ba bai nan ba.
Ya samu dace. A ta mana cikakken sunanka.
Eh, Muhammadu Lawali Abubakar.
A kai ne mahaifin mijin wannan yarinya?
Eh, ni ne mahaifi ne.
A gaya sun shigar da koke a gaban ofishin kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanshi na ƙasa reshen jihar Zamfara, inda suka yi bayani akan cewa yaronka ya bata akalla tsawon shekara guda babu cin shi, babu shan shi, babu wata ɗawainiya ta yau da kullum ɓarayin lafiya da kuma sutura, balle abin wanki da wanka. Me gaskiya al'amarin?
Eh, to gaskiya al'amari abin da son ka faɗa haka yake, amma ni duk sadda mun kai magana da shi ni ce ya kula da lalurar mata ta da 'ya'ya nai, sai ce ma ai ya tafi yayi abin da ya ka gaya ma annan.
To yanzu ya kake ganin al'amarin, kuma ya za ku bi ma al'amarin domin shawo kan wannan matsala?
To al'amari wanda za a yi ne, haƙƙin da son ka nema shi za a shirin bi, amma da cewar mijin nan tunda in na gaya mai bai saurara ba, ai kaga in ya zo wurin da za a saurara abin yana taho mana sassauƙi. Shi ya zama daidai.
Kai ba kana ganin kamar idan ka mai bayani shi ba zai fahimce ka ba ne?
Eh, bai fahimta.
To yanzu an gaito ka da kai da shi misali, to ya an kai shi bai samu zuwa, bai ga gayyatan ba ne?
A takarda ga hannu ne ta kai.
Na'am.
Tun ran da an ka bani ita na zo na kira shi nace to ka ji abin da ka faruwa. Yanzu ka shirya, an mun ka tashi sai mu wuce mu tai tare. Sai ya ta waye nan neme shi ban gane ba, ni gaji da zama, to ban iya tatsa ma hukuma. Ni ko ni taso ni taho, duk abin da an kai man bayani kaga wa duk za a shirin yi, sai in koma in maimaita amsa wa duk ka so sai a ji wanda za a yi. Har yau koma hannun hukuma na ita ta kira shi.
Akaramakallahu, barka da wani lokaci. A gabatar mana da cikakken sunanka.
Abdullahi Imam Kano.
Daga ina? Da Kano ma. Kamar yadda an kai bayani an nuna cewa kai ne waliyin auren wannan yarinya tare da mijinta.
Kuma ga sun shigar da koke akan cutarwa tare da rashin kulawa ko in kula a zamantakewa ta aure. Ya haga shi an taɓa tunkarar ka daga da wata matsala daga cikin matsalolin da suka faruwa?
Eh.
Na'am.
An taɓa tunkara ta saboda ita kanta yarinyar tun tana can gidan hannu nai, duk abin da yake kulawa da ita tana isko ni. Kuma ita isko ni abin da aka in ɗauka an bata don ta ɗan yi bayanin abin wata ta yi bayani. Sannan kuma ya aika kira ne don ba wuri guda muke, ni cikin gari yake, shi can ƙauye yake. Wani lokaci ina zuwa, wani lokaci ba zai zo ba. To in ya zo kuma sai faɗa mai ga abin da ke wa tsakanin da mata ta. Nisa aka yi haka. Don me? Sannan ya ja kunnuwa ne akan kulawar ta mata ta. In ya zo sai ya yi min ƙarya ce ya yi. Sai na zo na ƙyale shi, na tambayi gwaggwanta, da akwai gwaggwanta gidan mu ta ƙani na ta kai aure. Gwaggwanta wadda ubanta da waccan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ƙani na ta kai aure. Sai na tambayi gwaggwanta ce ba gaskiya ba ne. To sannan bayan wannan babu wani abin da na sani bayan dawo ta gidan zuwa tangata na san ta a gidansu.
To za ka akan makalla a taƙaice ba sai mun ja dogon sutu yanzu akan wannan al'amari ke faruwa, a wata shawara za ku ba suwa ko kuma wani mataki ganin za a ɗauka a kai?
Amma dai To shawara wadda za mu bayarwa da matakin da ga ya dace a ɗauka. Wallahi duk abin da zan yi duniya ga na su a yi gaskiya. Don zaman ta nake, matsayina a kanta nake, liman nake na masallacin juma'a. Kuma na ɓangaren abin nan su ahalus sunna. Ba tsoron mutum nake, na yi son a yi gaskiya ko da zan ɓata shi wallahi. Tun da dai bai ji, mahaifina kun ji abin da ya faɗi, mahaifina kun ji abin da ya faɗi. An kai takarda, mahaifina ya kiya shi, ya ba shi takarda tana hannu ne, ya neme shi da abin ga ya kiya, kun gan shi? To ni a tau shawara matakin da ya kamata a ɗauka mashi da hukuma don a ɗauka mashi iyaka gaskiya ke.
Kai ne gabatar mana da cikakken sunan.
Suna na Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da ɗan Sule Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciya maga waɗannan bayan Allah da suka kawo koke a gaban ku cewa a mijinta yana mijin ɗiyarta ko in ce mijinta da ita yarinyar yana cutar da ita aƙalla tsawon shekara ɗaya, ba ci ba sha ba kuma kula ɓarayin sutura balle lahiya da sauransu, inda har mahaifin shi mun samu zantawa da shi wanda ya nuna gaskiya haka abin yake, kuma yana cinkarar yaron, yaron bai da jin magana ta a taƙaice, inda kuma muka samu zantawa da shi walan auren, ma'ana liman na garin, wanda ya gabatar muna shi ma da nashi bayanai da kuma ire-iren dai abin da ya kamata yadda ya faɗi ya faɗi. A ya kuke ganin al'amarin kuma ya za a bi al'amarin domin a ma tukar hanci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko gode ma Allah subhanahu wataala ya kamata mu yi don shi kaɗai ya cincinci a gode masa kuma a yaba masa. Da ya ba mu dama kuma ya aje mu ga wannan layi inda muke kwato mu marasa galihu hakkokansu inda sun kama kale. Kuma mun sani Allah ya gaskiya ya ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah. Gaskiya ne wata jama'a ya kaɗan walakantatta ganin idon mutane ta karin jaya mai yawa ba da komai ba illa bi iznillah, sai da yadda Allah subhanahu wataala. So muna gode mu Allah da ya tsaye da mu nan wannan wuri kuma ya samu rashin jin gajiyawa da rashin jin tsoro da rashin shakkar tunkara kowane irin mutum in dai mara gaskiya ne. Kuma wannan ofishi na human rights dama mutane ba su fahimce shi ba ne. Abin da aka magana human rights shine magana yancin ɗan adam, kamar ita gana da mamasu suna da wasu damammaki da shari'a da doka ta ba su wanda in ba san su ba sun ka zo nan za a gwada masu kuma za a tsaye kansu kuma a nemi masu hakkin su ko da ga wayan liƙi ya in ma ƙauye in ma gari. Akwai abubuwan da mutum bai sani ba ta ɓangaren shari'a ko doka, in ya zo na ana gwada mai su kuma a riƙa mai, a kama mai, a taimake shi. Kuma wannan ofis yana maganin masu kunnen ƙashi da yawa ko kunnen ƙasusuwa da yawa, kuma yana maganin shedanu ko masu aji na shedana. Kana walki ne daidai da duwawun kowa.
So kowane irin muna da mutum muna da shi, ko muna da hanyoyi kala-kala wanda muke bi mu kai ƙarshen matsaloli in Allah yadda. Wannan matsala wadda ta zo ba mahaifin mu gayyato ba ɗai da shi ɗanɗan, amma ga liman da awwalin aure ya zo ga mahaifin shi, amma shi ya ƙi zuwa kuma da gangan. Kaga akwai renin hankali. Kana dama shi yasa ake cewa Allah ya sa amince da wali. In aure ya daɗi, wali ba a ma sani da shi. To irin wannan shi ka sa a jawo wali. Kana dukkan mutane za su neman mutum aure su riƙa tantance wane ne shi. Don idan abu bai yi daɗi ba, wanda aka ba aure ya gudu, mu wannan ofis namu gaskiya mukan lalabo wali, don su aka ba su suka haɗa, su kuma su lalabo muna wancan. Kamar kotu yanzu babu yanzu a kotu ya mawali sammace cewa to sai dai mijin nan da aka zama aure da shi. Mu ko nan ba shari'a muka yi ba, maslaha ce ake yi. Shi yasa muka jawo walin da duk wanda a cikin abun da wanda abun ya shaha da wanda a sanadin abun, musamman uba wanda ya hida. Kaga dole mu haɗa su muga ya za a yi mu samu ɗan don auren matsalar nan a mai kabli. Saboda an ce sai mun ta ci gaban neman yaron, ba a neman yaron sauƙi ba, tun daga uba wanda ya haihuwa, ga wali wanda an ka ba mata, wanda ya ba shi mijin. Kaga dole mu samu ɗa ta hannunsu don a taro auren matsalar. Kuma insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kamar abin da liman ya faɗi na magana bai jin tsoron kowa wanda ya wuce Allah. Kuma duk abin da zai yi duniya ya son a yi gaskiya, mu ma muna bisa wannan layin. Don duk wanda an musulmi ya san akwai Allah, kuma ya san Allah zai tambaye shi. Duk mutumin da ya karkata ya sa son rai bisa ga wani jagorancin da Allah ya bashi, tun daga uba da ɗiyan shi, miji da matan shi, liman da mutanen da ya ba sallah, da wanda ya karantarwa, da wanda ya ba fatawa, da alkali da adda kotu, da ɗan sanda da adda station ɗinai, da ɗan civil ne, uban ƙasa, emir, basarake, mu ne yan human right, sai Allah ya tambaye mu kan jagorancin da ya ba mu ya muha gudanar da shi. Saboda haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen bin hakokan mutane, mu ba za mu ji tsoro ba. Duk wanda ya san akwai Allah ko shi da ma hutacce ne, shi ya huta. So insha Allah za mu shiga gadan-gadan mu tabbatar da ganin cewa wannan matsala ta kai ƙarshe. Babu dalilin da mutum zai auri mace ya kasa ci da ita ko ya kasa neman mata lahiya, wanda tun wurin auren an haɗa ma wali su haɗa ma wani sun ka ɗaukan ma ci, sha, sutura, biyan buƙata, wurin kwana. So lahiya tana ciki. Saboda haka hakkin ɗiyatai da matatai gare shi Allah ya ɗora shi, da kuma hakkin cewa su na shekara ɗaya da ba a bata ba, liman bai musu kai ne, mahaifi ne bai musu kai ne, wannan ba da shi dole ne kuma wajibi ne ko yana ɗaure. So insha Allah za mu nemi wannan hakkin kai tsaye, wanda yake akwai abun da muka yi a nan ofis, in ya gagara to za mu sa lauyan mu ya gabatar da abun a gaban kotu, ko da wace kotu ce wadda adda hurumi, kotun shari'ar musulunci, don neman wannan abun. Ganin alkali shi adda mandate, dama ta an sa haki ga wanda ya riƙe haki, koya da ko bai yadda ba. So kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu da aka saba kiran mu da ita, 08132494755, ko kuma a tuntuɓe mu ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa gudunmuwa da jami'an tsaro na jihar Zamfara suka sa ba mu har zuwa mataki na ƙasa, da kuma hukunta na jihar Zamfara har zuwa na ƙasa, da kuma masu faɗa a ji da ƙungiyoyi na duniya har zuwa na ƙasa har zuwa na jiha, da kuma lauyoyin da ke shirin kota kwana akan ayyukanmu, tun daga masu zaman kansu har zuwa na gwamnati, wanda ke muna fata alheri, Allah ya saka musu da alheri, da kuma manya-manyan mutane na ƙasashen duniya da suka sa muna ido kuma suna shiga cikin lamuranmu kuma suke jiran ba mu agaji kowane iri, da mutanen da ke ba tallafi da kuɗaɗensu ana taimakon masu rauni a jihar Zamfara, wanda suka kasa, wanda suka samu ibtila'i na gobara, na rashin lahiya, na rashin wurin zama, na hari na 'yan ta'adda, da wanda suka rasa lahiyarsu, muna godiya, Allah ya saka musu da alheri, da wanda suka rasa abincin ci ana ba mu dubban mutane suna amfana a jihar Zamfara, Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji